Ga malamai da suka ga alamun rikici zai barke Najeriya, za a tada fitina da za ta ci al'umma, sun ja bakin sun shiru, sun tashi tsaye sun yi ta faɗakar da al'umma. Masu zagi na zagi, masu cin mutunci na cin mutunci. A daidai wannan lokaci malamai na can sun tare Abuja, sun tasa shugabanni a gaba, suna faɗa musu Allah ya ce, suna faɗa musu Annabi ya ce, suna koka musu halin da ƙasa take ciki. A faɗi su faɗi, in an yi mai sanyi su yi mai sanyi, an yi mai zafi su yi mai zafi. Amma ana nan ana zagin su. Ai sun karɓi kwangilar za a ƙara farashin fetur, sun karɓi kwangilar kada a yi zanga-zanga, an ba su kuɗi. Malami 130 fa suka tare Abuja don gana da shugabanni kan halin da Najeriya take ci. Amma a daidai wani lokacin da gasu can sun karɓi kuɗi miliyan 16 shida ga kaji ɗan matsiyaciya. Me miliyan 16? Ni zan sai da al'umma ta da miliyan 16? Tiriliyan 16, wallahi albarka, wallahi albarka, in dai al'umma ta ce. Hadda wani alhin, oh, malamai na Allah sun ƙare. To kira ubanka ya hau kujeran malaman. Kwarai kuwa. Ai na jima wani ma ya faɗa kai ce wai wani ɗan iska wai a jawo malami daga kan mimbari, sai ce to ka kawo ubanka ya hau. Ɗan jahila.